Ce kamar yadda ya ce a tambayar, wai ba a azumi ranar Asabar sai dai idan an yi rana ɗaya kafin ita, wato bisa hadisin Abi Huraira kenan da ya ce kada ku ware ranar Juma'a da azumi illa ku yi azumi rana ɗaya kafin ta ko rana ɗaya bayan ta. Rana ɗaya bayan Juma'a kaga Asabar kenan. Saboda haka su a fahimtar su wannan hadisin shine kaɗai zai baka damar kai azumi rana Asabar. To wannan akwai kuskure a wannan fahimtar, saboda shi hadisin da ya hana yin azumi ranar Asabar da ranar Lahadi hadisi ne muttarib, hadisi ne muttarib wanda wato alhadithul muttarib shine hadisi da yake an ruwaito shi ta hanyoyi da suke cin karo da juna. Don haka kuma nau'i ne na hadisi mai rauni, saboda wannan yana nuna kan cewa ba a kiyaye hadisin yadda ya kamata ba. Shi yasa in aka tashi ruwaito shi sai ga an ruwaito shi da wannan salo, an ruwaito shi da wannan salo. Saboda haka malaman hadisi ba sa aiki da irin wannan hadisi. Kuma sannan irin kamar manyan malaman hadisi sun yi suka a kansa ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin sukan da suka yi a kansa shine daga cikin wanda suka yi suka a kansa akwai Imam Ahmad. Ya yi suka a kan hadisin, ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku ware ranar Juma'a da azumi, sai dai ku yi azumi rana ɗaya kafin ita ko rana ɗaya bayan ta. Ya ce wannan ya nuna yin wato za ka yi azumin ranar Asabar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ba a wato ba a yin azumi, ba a yin azumi a rana ɗaya kafin azumi ko kwana biyu kafin azumi, sai dai idan azumi ne wanda mutum yake yi. Wannan ya nuna cewa azumi ne wanda mutum yake yi babu wannan ƙangi a gare shi. Kuma ya ce azumin da ya fi kowanne shine azumin ranar azumin Annabi Dawud, ya azumi yau ya sha gobe. To kuma ba a togace ba, an ce idan ranar azumin ta faɗa ranar Asabar kada kai. To duk waɗannan hadisai, waɗannan malamai sun yi suka akan wannan hadisin na hana azumi ranar Asabar da ranar Lahadi. To amma a ƙaddara ma akan hadisin ya inganta, a ƙaddara akan hadisin ya inganta, wannan ana nufin kai azumi don ranar Asabar. Idan kai azumi don ranar Asabar. Amma yayin da mutum ka zo za ka yi azumi don cewar ɗaya daga cikin kwanakin Zulhijja ne, kowace rana ta kama za ka yi saboda kana azumin don Zulhijja ne. Kamar ranar Arafa ne, kana azumi don ranar Arafa ne, kuma ranar Arafa za ta iya faɗawa ranar Asabar, za ta iya faɗawa ranar Juma'a. Yanzu ranar Arafa idan mutum zai yi azumi ranar Arafa, zai yi azumi ranar Arafa a ranar Juma'ar ko da bai yi azumi kafin ta da kwana ɗaya ba, saboda ba don Juma'a yake azumin ba, yana azumin ne don Arafa. Wannan shine fiƙihun hadisin da ya wajaba wato a kula da shi. Saboda haka mutane wani lokaci sau da yawa ba sa duba ma'ani, ba sa duba wato ma'anoni da suka zo a cikin hukunce-hukunce da abubuwan da malamai suka faɗa. Sai ga wannan ya sanya su sun zo da ƙauli ratsatse, aqwal shadha, wanda yake malamai ba a kansu suke ba. Dole ne wato idan ka karanta hadisi ka koma ka ga maganganun malamai, kuma ka ga maganganun malamai. Idan suka yi saɓani to sai ka yi ƙoƙari ka yi rinjayar. To ballantana ma maganganu waɗanda suke ratsatsun maganganu ba ka taɓa ganin su ana ƙidaya su a cikin saɓanin malamai ba, sai dai ka ga ana sa su a cikin maganganu da suka ratsa hanya, ba ka ganin su a cikin saɓanin malamai. Saboda haka babu wani laifi a cikin yin azumi na ne domin falalar ranakun Zulhijja a kowane ranaku ne, ko da waɗannan ranakun sun zamanto ranar Asabar ne, tare da cewa ma hadisin bai inganta ba. Allah ta'ala a'lam.